Aminiya na zata auri babana. Story time. Ƙawana mun taso da ita tare, domin kuwa mun haɗu da ita tun ina junior secondary school, JSS 1. Daga nan muka fara ƙawancen mu, wanda har ya sa iyayen mu mata suma suka ƙulla ƙawance. Muka dai zama kaman family friends. Mamanta tana zuwa gidan mu, mamana ma tana zuwa gidansu. Sannan abokantakan mu, ko in ce ƙawancen mu, bai tsaya a nan ba. Ita ma wani lokaci zata zo tayi hutun makaranta a gidan mu, ko kuma nima in je in yi hutun makaranta a gidan mu. Dangin su da dangi na duk an san juna, an saba, an zama kaman ƴan uwa. Bata ɓoye min shi, haka nima bana ɓoye mata. Don haka duk wani yawon duniyan ta na sani, domin kuwa ƙawana akwai yawo. Sai tayi ma mamanta ƙarya zata zo gidan mu ta kwana, amma kuma ba gidan mu zata zo ba, zata je gun samarinta ne a Abuja. Ni kuma ban taɓa tona mata asiri ba, domin kuwa aminiya na ne, sannan duk yanda take ina son ta haka. Ba wai nima ina harkan da take yi ba ne, a'a, kawai dai ƙawance muke yi, amma bata taɓa bani shawaran na yi harkan da take yi ba, nima kuma bana kwaɓanta, sai dai in ce mata ta ji tsoron Allah. Kawai abunda nake ce mata kenan. Kawai ban san ya aka yi ba suka haɗu da babana a gurin harkan barikin ta, sai ga ta ta fara soyayya da babana. Tunda ƙawana ta fara soyayya da babana, ta rage zuwa gidan mu, ba kaman da take zuwa. Sannan tana ƙoƙarin ja baya da ni sosai da sosai. Na kasa gane mata, duk ban san ashe soyayya take yi da babana ba. Sannan kuma ba wai bata san babana ba ne, ta san babana tunda iyayen mu sun zama kaman ƙawaye. Uwansu sun san ni, nima kuwa ƴan uwana sun san ta. Don haka babu wanda bai san wani ba. Babana ya san ƙawata ce, ita ma ta san kuma babana, haka babanta ma ya san ni ƙawarta ne. Amma kawai sai na ganta tana soyayya da babana. Abun yayi min zafi ƙwarai da gaske. Ya za a yi tana kiran mamana da mamanta kuma ta zo ta fara soyayya da babana? Da ma soyayyan ma na alkhairi ne, amma ina, ga abunda suke aikatawa tare, tunda nima na san halin babana, akwai shi da budurwan zuciya, amma ban taɓa tunanin budurwan zuciyan shi zai kai shi ga aikata irin wannan mummunan al'amarin, ya je ya fara soyayya da yarinyar da ya ga tasowanta a gaban shi ba. Domin mun yi kandi, sannan yanzu muna 300 level a university. Muna 300 level a university yanzu haka, amma kuma ya zo yana soyayya da ita. Abun yana baƙanta min rai. Ita kuwa duk a tunaninta ban sani ba. Na zo na san da cewa ƙawana tana soyayya da babana ta hanyar wata ƙawar mu, sai dai wannan ƙawar namu ba wani ƙawancen namu ya ƙullu ba ne sosai. Ta dalilin ta ne na san da cewa ai ƙawana ga abunda take aikatawa. Don haka ranar da ta zo gidan mu, na ɗauki wayanta tana cikin bacci, da yake Allah ya riga da ya sa a ranar zan kama ta, don haka ta manta bata canja password ɗin da na riga da na sani tun farko ba. Ina ɗaukan wayanta na duba na ga password ɗin da na sani shi take amfani da shi har yanzu. Ai kuwa daɗi ya mamaye min zuciya na. Na shiga, ina shiga na yi typing ɗin number babana, na ga ya nuno da Habibi. Abun ya bani mamaki, domin kuwa har na ƙaryata wanda ta faɗa min cewa ƙawana tana soyayya da mahaifina, amma gashi kuwa na ga Habibi. Na shiga WhatsApp ɗinta, na je na ga abubuwan da suke yi, babana na tura mata tsiraici, ita ma tana tura nata. Irin su hiran batsa babu irin wanda basa yi. Wallahi da na ga chatting ɗin nan har na ji kunya ƙwarai da gaske. Wai ƙawana ne babana yake yin wannan abun da ita, sannan ita ma ƙawanan kuwa ta manta da cewa babana ne. Har haɗuwa suke yi a hotel. Yanzu haka a chatting ɗinsu na ga da cewa tana da niyyan ta aure shi, ko yana da niyyan ya aure ta, domin na ji ya ce zai yi ma babanta magana domin a zo a yi maganan aure, shi baya son yanda yake neman ta a waje. Ga kuma kushe mahaifiyana da babana yake yi, duk abun sai na ji wani iri, wato kamar dai yarinyar nan zuwa take yi leƙen asiri. In ba haka ba, kin fara soyayya da mahaifina, me zai sa kuma ki ci gaba da zuwa gidanmu? Duk da zuwan ba kamar da take yi ba, amma ai ya kamata a ce ta fita harka na ne, na ji da abunda yake damuna. Amma gashi na jawa mahaifiyana garin jan ƙawa a jiki, garin neman aminiya, yanzu gashi na samo ma mahaifiyana da kishiya. Kishiyan da ba a yi mata da ƙuruciyanta ba, gashi yanzu za a yi mata da tsufanta. Yanzu na yanke hukunci, nima rama abunda ta min zan yi, amma ni kuma bazan rama ta hanyar da ita ta min ba. Soyayya zan yi da mahaifinta mai tsafta har ya kai mu ga yin aure, wanda ina tunanin a yanzu haka burina ya soma cika.
Kamar yadda mahaifina ya je ya nemi aurenta, domin ya riga da ya nemi aurenta a gun mahaifinta, kuma mahaifinta ya amince auren ƙawana, kuma mahaifinta ya ba ma mahaifina. Bai duba shekarun da yake tsakanin su ba, ya nemi aurenta kuma an bashi. Yanzu haka mahaifiyana fushi take yi da ni akan me yasa zan yi mata haka, me yasa ƙawana, duk a tunanin mahaifiyana da sani na tun farko wannan abun ya faru. Bata san bani da masaniya ba sai da abu ya riga da yayi nisa. Ko da yake ta wani ɓannin ban ji zafi ba, gwara a ce ya aure ta ya dawo da ita gida than a ce su cigaba da aikata alfasha a waje, har ta je ta ɗibo wani ciwo ko shi ya ɗibo ya zo ya sa su sa wa mahaifiyana. Gwara su zo su yi zaman aure tare, za ta gane bata da wayo. Amma ni kuma na yanke hukunci, wallahi sai na auri babanta, kuma ina ganin na kusan cimma burina, domin kuwa na yi searching babanta a Facebook kuma na ga sunan shi da username ɗin shi. Yanzu haka muna chatting da babanta, sannan na nuna mishi da cewa ni ne. So nake yanzu na zo na samu na kira shi, na faɗa mishi da cewa ai dama ni da ƙawana burin mu shine ni in aure babanta, ita kuma ta auri babana. Ta a gurin shi, don haka shi ma ya zo ya nemi aure na a gurin mahaifina, ko kuma ya ce ma mahaifina shi ma yana so na, shine komai yayi daidai. Haka nake son na faɗa, in ya so a ɗaura auren mu a rana ɗaya. Tunda ita ta ce bata da kunya, za ta zo ta yi zaman kishi da mahaifiyana, ni ma bari in je in yi zaman kishi da mahaifiyanta. In ta yi wa mahaifiyana ladabi, in yi ma mahaifiyarta, in kuma ta yi ma mahaifiyana rashin kunya, na yi wa mahaifiyanta ita ma. Ai uwa bata fi uwa. Bani shawara akan hukuncin da na yanke. Muna chatting da babanta a Facebook, sannan ya san da ni ne, sai dai kuma tura mishi gaisuwan sallama kawai nake yi da gaisuwan Juma'a da kuma da safe, sannan da yamma. Ban nuna mishi wani abu ba. Amma yanzu na riga da na samu numban shi a wayanta. So nake na kira shi na faɗa mishi cewa dama mun yi tun muna yarinta akan cewa ni zan auri babanta, sannan ita za ta auri babana. Don Allah wannan shawaran nawa yayi domin ramakon abin da ta mun, ko kuwa na canza wani? Idan har shawara na bai yi ba, don Allah don Annabi ku faɗa min ya zan yi domin rama wannan cin fuskan da wannan aminiyan tawa ta yi min. Aminiyan da muka taso da ita tun muna yarinta. Don Allah ku bani shawara. Zan kasance a comment section domin ɗaukan shawaran ku. Amma don Allah kar ku bani haƙuri akan kar na auri mahaifinta, domin kuwa ni na ci alwashin sai na auri mahaifinta, tunda ita za ta auri nawa mahaifin. Zan kasance a comment section, don Allah ina jiran shawaran ku. Na gode. To jama'a, kamar yadda kuka sani, a faɗi alkhairi ko a yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka wuce, ba a buƙatan shawararka. Sannan abu na gaba, idan kina da labari ko kana da labari da kake son na bayar, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Sannan kar ku manta, domin samun labarai masu ban al'ajabi, ku je kan YouTube channel ɗina, sunan shi beautyboss280, ko ku yi searching Fatima Yahaya. Akwai link a page na domin yin min ganin labarai masu ban al'ajabi wanda ban yi posting a TikTok ba.
Please subscribe to my channel.